Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilan Silab Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda ni zan ci gaba da jan akalar shirin a halin yanzu a madadin ɗan uwa abokin aiki da yake jagoranta shirin a baya da ya samu ci gaba. Hankalinta kwance take damun furarta, tana 'yan waƙoƙinta cikin harshen Fillanci. Sai ji ta yi an rufe mata idanu ta baya, ta tsaya cak da damun furar tana shaƙar ƙamshin turaren shi a tafin hannun nashi. Ta san kowaye, ta haddace ƙamshinsa. Abokinta ne wato Abdulhakim, wanda take kiransa da abokin birni. Murmushi ta yi tare da cewa, "Wallahi na gane ka, abokin birni ne fa." Ya cire hannunsa daga fuskarta a hankali yana fara'a, ya dawo gabanta ya durƙusa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ta ajiye kwanon shan furar da take damu da shi, ta kalle shi da mamaki ta ce, "Abokin birni, yaushe ka dawo?" Ya ce yana dariya, "Yanzu yanzu muka shigo ƙauyen naku, jaka kawai na ajiye a gidan gona ta taho gurinki. Amma dai kai kaɗai ka zo ko?" Ya girgiza kansa yana nuna bayanta yana faɗin, "Kalli can." Ta juya a hankali tana ɗora idanta a kansa. Take ta ji wani ƙululu a ranta, ranta yi mugun ɓaci da wannan baƙin tozali da ta yi. Wannan shi ake kira mugun gamo. Ta ƙi jinin shi ta gan shi, ta kuma tsane shi kamar yadda shi ma ya tsane ta. Abdullah kenan, yaro matashi ɗan kwalisa, meji da kansa, me kuma takama da arzikin da Allah ya baiwa mahaifinsa. Gashi shi mutum ne marasan talaka a kusa da shi. Yana da shariya, gashi muskilin gaske. Cousin ne ga Abdulhakim, wanda jinin su ya matuƙar haɗuwa. Very close suke, tun suna yara suke kwana ɗaki guda. Har yanzu da suka girma ba su raba ɗaki ba, halayyarsu ta bambanta. Don kuwa shi Abdulhakim mutum ne mai son mutane, ba shi da wata matsala, ga wasa da dariya, bai da wulaƙanta jama'a. Abdallah yana da ɓoyayyen halin da bai taɓa bari Abdulhakim ya gano shi ba, wato shan giya, wanda tun suna Malaysia ya koya shi da abokansa na sheƙe aya har da neman mata, wanda a ɓoye yake komai, bai taɓa bari Abdallan ya gane ba. Don sigari kawai da ya kama shi yana sha, sai da Abdallan ya yi wata 3 bai masa magana ba. Shi ma dan Abdallan ya yi kwanton ɓauna ya nuna masa cewar ya daina, shi ya sa ya sauko daga fushin da ya yi da shi. Abdulhakim ya tsani mutum mai halin banza, balle mai shaye-shaye, shi ya sa ma bai taɓa yin aboki ba saboda baya son tension. Dije ta haɗa girar sama da ta ƙasa ta kalli Abdulhakim ta ce, "Abokin birni, me yasa ka zo min gunnan da wannan mai baƙin halin?" Abdulhakim ya yi dariya ya ce, "Haba Khadija, ya sake ce da ɗan uwana mai baƙin hali, don Allah kada ki sake aibata masa suna, kin ji?" Dije ta ce, "Amma ka san dai jininmu bai haɗu ba ko? Ka san baya sona, ya tsane ni. Gaskiya ni bana son na sake ganin sa." Abdullah da ya ƙara gun ya katse ta da sauri, "Ke ƙazamar ƴar ƙauye, ba gunki na zo ba, kuma ni ma ba ƙaunar ganin ki nake ba, gun ɗan uwana na zo." Ya nuna Abdulhakim ya ce, "Kai kuma ko ka taso mu wuce mu yi abin da ya kawo mu, ko kuma wallahi in ɗauki mataki, dan yanzu zan yi wa daɗi waya in shirya maka sharri." Abdulhakim ya haɗa rai, "Kaga malam, bana son rashin mutunci, ka bar gun nan ko mu yi faɗa. Mun daɗe bai mu yi faɗa ba, dama gara mu yin in dai akan wannan ba ƙauyar ce, kuma ka sani ba inda zan motsa wallahi, kafata kafar ka banza mara aji." Abdulhakim ya dawo da kallon sa gun Dije da take haɗa kayanta za ta bar gurin, ya hau bata haƙuri dan ya ga kuka take yi.
Dakata Khadija ki ji, nawa ne duka furar? Zan biya, ki koma gida ki huta kawai. Ta ce cikin kuka, ka bar shi kawai, na gode, ko iya cin zarafin ɗan uwanka ya ishe ni a yau. Oh my God Khadija, ba na son ranki ya ɓaci akan wannan. Inda sabo fa ya ci a ce kin saba, cewar Abdulhakim. Ta riƙe ƙugu ta kalli gefe ta ce, abokin birni, ya kamata kai ma ka bar ni kamar yadda ɗan uwanka ya buƙata, tunda mutunci ne a junanmu ba soyayya ba. Abdulhakim ya ce, naji, amma kin san Allah ne ya haɗa mu ba shi ba, ballantana ya raba mu, kuma kin san nayi sabo da shan furarki duk sanda na zo ƙauyen nan, don haka ki zubo min a leda na tafi da ita, ko kuma wallahi in kai ƙara ki gun addaji in ce yau kin min ruwa furarki mai daɗi. Ta duka a hankali ta juye masa furar da ta gama damun a leda ta kulle ta bashi. Ya karɓa yana cewa, na gode, ga kuɗin. Ta sunkuci kayanta ta yi gaba, bata kula shi ba shi da kuɗin nasa. Tsaki Abdallah ya ja ya ce, banza ƙazami mai shan kayan ƙazamai, kai dai wallahi kalar zaren ba kalar yadin ba ne. Harara Abdulhakim ya watsa masa, ka shiga hankalinka zan ɓatar maka wallahi, ina ruwanka cikinka ko nawa? Abdallah ya gaba yana masa dariyar mugunta, shi kuma Abdulhakim ya bi bayansa yana yi masa mitar abin da ya yi wa DJ. Ko da suka isa gidan gonar daɗin nasu, kowa sabgarsa ya shiga. Ran Abdulhakim a ɓace yake, ko kula Abdallan bai yi ba na tsawon wasu awanni yana fushi da shi. Shi ko Abdallan ya nuna ko a jikinsa hakan, sai da ya ga da gaske Abdul ɗin yake, kana ya je ya same shi a wata 'yan rumfar shaƙatawa, ya zauna a kusa da shi ya ce, abokina, har yanzu fushi kake da ni ko? Abdulhakim ya buris da shi ya ci gaba ma da karatun newspaper ɗinsa. Abdullah ya ƙwace newspapers ɗin ya ce, kai ɗan iska, ni zaka juya baya akan waccan yarinyar da bata kai ta kawo ba? Kana nufin har an zo lokacin da wata za ta shiga tsakaninmu? Lalle kuma nan gaba ban sanya za ka yi min ba in ka nuna ta a matsayin wacce za ka aura in na hana. Murmushi Abdulhakim yayi ya ce, kana bani mamaki Abdallah, kana yin abin da bai cancanta ba, kuma ba halin gidanmu ba ne. Wannan wulaƙanta ɗan adam ɗin da kake yi, san momi da daɗi ba su koyar mu hakan ba, sun ba mu tarbiyya, sun kuma nusar mu da gane cewa talaka da mai kuɗi da ɗan ƙauye da ɗan birni duk ɗaya ke a gun Ubangiji. Amma ai ba matsayinsu ɗaya a duniya ba, Abdallah ya faɗa da zafin rai da ɗaga murya. Kai kake ganin hakan, kuma lamarin Ubangiji bai da wuya, zai iya mai da mai kuɗi ya dawo talaka, haka zai mai da talaka ya dawo mai kuɗi, ko kuma ɗan ƙauye ya dawo ɗan birni, har ma ya fi ɗan birnin buɗe ido da iya mu'amala ta wayewa. Wallahi ƙarya kake, duk inda ɗan ƙauye ya je ba zai taɓa wayewa ba, dole sai ya zauna a matsayinsa. Kai dai kawai saboda yarinyar can ne yau ka zama mai wa'azi ko? Dariyar maganar Abdullan ta so sille masa, amma sai ya dake ya ce, to kai ma fa asalin ka ɗan ƙauyen ne, ko ka manta a nan aka haifi mahaifin daɗi? Nan ne asalinmu, dan dai duk mun rasa kakannin namu ne, da sun riƙe ka a gunsu. Wani naushi ya kawo masa dan jin haushin lafazinsa. Abdulhakim ya goce da sauri yana dariya. Shikenan fa a nan suka shirya aka shigar hira, amma sai da ya tursasa Abdallan akan wai sai sun je ya baiwa Dije haƙuri na yanda ya sa ta kuka. Abdallan ya ja tsaki ya ce, Allah ya kiyaye in baiwa sa'ar kanwata ta bi haƙuri. Haba ai wallahi ko za a kashe ni ba kuma ta isa ba, saboda kana son ta sai ka bakanta min rai. Abdallah ya ce, ni fa babu soyayyar a tsakaninmu, kawai aminta ce da haɗuwar jini. Tsaki Abdallah ya ƙara ja ya ce, ka ji da shi, duk yaran cikin gidanmu ba kai aminta da su ba sai na ƙauye. Haba mutumi na, na fi kowa sanin halinka. Abdulhakim ya ce, amma dai ka san ina da tunani ba kamar ka nake ba ko? Abdallah ya miƙe ya bashi guri yana zaginsa. Aikin banza, akwai mara hankali irin kaɗan iskan ƙauye. Da yammaci sakaliyar Abdulhakim ya shirya tsaf ya tafi gidan su DJ. Ya daɗe a ƙofar gidan kafin ya samu ɗan aiki ya tura shi gidan ya yo masa sallama da ita. Bata ɗauki lokaci ba ta fito tana ganin shi ta hau dariya tana faɗin, wallahi na ɗauka ko ba za ka biyo baya ba, da na ƙara fushi akan wanda na yi. Abdulhakim ya yi dariya ya ce, au dama fushi kike da abokinki bai sani ba? Ta murguɗa baki ta ce, eh mana, bayan a gaban ka ɗan shigegen can ya gama ci min zarafi, amma baka dake shi ba ko ka rama min ko da da wata kalma ne mai zafi da shi ma zai ji haushin. Abdulhakim ya ce mata, Khadija, kin ga na rasa yadda zan yi da Abdallah akan ya daina miki hakan, amma abin da naga yafi kawai in har ya miki ki ringa ramawa, kada ki dube ni kawai ni na saki, domin in na fiye shigar miki za mu ringa samun saɓani da shi.
Ta gyaɗa kanta ta ce, to shi kenan, aiko wallahi ba zan taɓa raga masa ba, dama albarkacin ka yake ci. Abdulhakim ya ce mata, shigar ni cikin gidan in gaida Addaji. Ta ce, to mu je. Cikin ɗakin Addaji ta kai shi, suka gaisa cikin mutunci da Addajin, sannan suka fito ƙofar gidan. Sun yi hirarsu cikin raha, ya saba janta da wasa da dariya da kuma bata labarurrukan birni. Lalle wannan haɗuwar jini tana da ban mamaki. Za ku yi mamakin jin cewar saboda Dije kawai Abdulhakim yake zuwa gidan gonar tasu ta ƙauyen. To shi kuma Abdullah saboda wa yake zuwa kenan? Alhaji Mustapha hamshakin mai kuɗi ne, yana zaune da matarsa a unguwar Shagari Quarters da ke Zurot. Matarsa ɗaya mai suna Hajiya Samira, mace mai kirki da san jama'a, kamar dai mijinta ga alkhairi. Yaransu biyar a duniya, banda uku da suka rasu. Anti Maryam ita ce babba, tana auren wani tsohon ɗan majalisa, mai kuɗi ne shi ma. Abdullah shine mai bi mata, shekararsa 32. Bashir shine na uku, yana karatunsa a KUT Wudil, bodin yake yi, shine kaɗai ba a fitarsa waje karatu ba. Shi da sauran ƙannan nasa mata, Zannurat da Mubina, 'yan mata ne kusan sa'annin juna, shekara 2 ne a tsiransu. Zannura ce babba, tana Northwest, sai Mubina da ta gama sakandare ɗinta yanzu za ta fara karatun gaba da sakandare ɗin. Mahaifin Abdulhakim shine Alhaji Mahmud, ƙanin Alhaji Mustapha ne. Allah ya yi masa rasuwa tun Abdulhakim na yaro. Suka yi azdanci da matarsa Hajiya Shafa'atu, suka rasu, dama shi kaɗai ne da su. Daga nan bayan rasuwarsa riƙonsa ya dawo hannun ɗan uwansa, baban Abdallah kenan. Riƙon tsakani da Allah ya samu a gidan, ba sa nuna masa bambanci a kansa, duk abin da aka yi wa Abdallah shi za a yi masa. Wani zubin ma har na shiga tan ya fi na Abdallah, da yake akwai dukiyarsa ma a gun Alhaji, gadansa kenan. Abdulhakim ya baiwa Abdallah shekara 3, amma sai an faɗa za a gane hakan, don Abdallah ya fi shi ɓargon jiki, yanayinsu ba ɗaya ba ne. Abdulhakim ɗan jiki ne da shi, shi ko Abdallah kakkaura ne. Abdallah da Abdulhakim ƙud da ƙud suke, ba su taɓa faɗa ba in ba na wasa ba, kuma Abdallah yana ba shi girmansa. Suna mutunta juna sosai, wani baya zartas da wani abun sai da shawarar ɗayansu. Zannurat tana matuƙar son Abdulhakim, amma ta kasa gaya masa, sai dai alamu da take nuna masa, amma ya kasa fahimtar ta. A ɓangaren Dije kuwa, marainiya ce, asalin iyayenta sun rasu. Ita ma tun mahaifiyarta na haifarta ta rasu a ranar. Mahaifinta kuma sai da ta fara girma ya rasu. Riƙonta na hannun yayarsa da suke uba ɗaya, dan bai da kowa sai ‘yar uwarsa da ƙaninsa a ƙauyen. Su biyu ne cikinsu ɗaya, shi kuma mahaifiyarsa daban. Amma sai in an faɗa za a gane hakan, domin kansa a haɗe yake. Addaji ita ce maraƙiyarta, tana son Dije matuƙa, bata taɓa haihuwa ba, shi yasa da ta karɓe ta tamkar ta cikinta take mata riƙon. Fulani ne su usun makuwa. Dije yarinya ce mai ƙarancin shekaru, amma tana da girman jiki, shekarar ta 16, amma in ka ganta sai ka zaci ta yi shekara 20. Sai in ta buga sokanci ne za ka gane yarinta na tare da ita. Kyakkyawa ce sosai, gashi har baya, sai dai babu gyara. Gata da son ta yi gayin, kuma a kullum tana son ta ga mutum ɗan gayu. Shi yasa Abdulhakim yake burge ta. Gashi tana burin ta je ta ga birni, ta yi rayuwa a can, sai dai kuma ba ta da kowa a can. To shin ta yaya kenan za ta je birnin? A ɓangaren su Abdulhakim da Abdallah, kwanansu ɗaya a ƙauyen Rogo, suka kammala abin da suke yi, suka hau shirin komawa gida birni. Akwai ma'aikatan da ke kula da kaji da ragunan da shanun da ke cikin babban kangon da ya zama gidan gonar. Joman garke guda aka ajiye shanu da raguna, ga ɓangaren kaji masu kwai daban, marasa kwai daban. Duk da akwai ma'aikata, amma sukan zo su duba su ga komai yayi, su kuma ga babu matsala, sannan su ware kwai kiret-kiret wanda za a zo daga birni ɗiba a mota a tafi da shi. Sai da suka fito suka shiga cikin mota, sannan da sauri Abdulhakim ya zumbur kamar an mintsine shi, ya miƙe ya fito da sauri daga cikin motar. Abdallah ya ce masa, Da Allah malam, ina zaka je kuma muna sauri mu wuce? Abdullah ya ce da shi da fara'a, "Please ka yi min alfarman na je mu yi sallama da ƙawa, kada na yi laifi." Wani mugun tsaki Abdullah ya ja, kana ya ce masa, "Wallahi baka isa ba, babu inda zaka je. In ko ka tafi to ka tabbatar ma ba zan zauna jiran ka ba, tafiya ta zan yi." Abdulhakim ya san hali zai iya tafiyar, don haka sai ya dawo motar da bacin rai, ya dube shi ya ce, "Ka san Allah, duk abin da kake yi tara ka nake yi, ka ci gaba." Abdullah da ke sit ɗin direba ya yi tsaki ya ce, "Ka ji da shi, ni dai na hana soyayya kuma dole a haƙura." Abdulhakim ya buga masa wata harara ya ce, "Oya fito ka bani na tuƙa mu, don ba zan yarda ka yi gudu da mu ba. Na san ka da wutar ciki da azazzala, bana so a yi gudu da ni a titi." Salin alin Abdullah ya fito ya bashi sit ɗin, shi kuma ya dawo ya tashi mota ya cilla ta kan titi. Yana ji yana gani suka fita daga ƙauyen, bai biya gidan su ƙawarsa ba, domin in ya ce zai wuce da su a mota to duk abin da Abdallan ya yi wa DJ ba zai fita a gunta ba. Za ta zaci ko ya kai shi ne don ya ci mata zarafi, kuma ya san za a yi hakan. Shi kuwa Abdallan dariyar mugunta yake masa, domin kuwa ya san ya kular da Abdulhakim ɗin ya ɗura ya cika ya yi tam. Suna tafi suna sauraron waƙar music, Celine Dion ne, Abdallan shine ya kunna tun shigar shi cikin motar. Abdulhakim ya kai hannu ya kashe waƙar a daidai lokacin da Abdullan ke limshe idonsa yana jin daɗin waƙar, yana son ta matuƙa. Gashi an zo daidai baitin da ya fi so a cikin waƙar, saboda kalaman da aka yi amfani da shi, shi masoyiyarsa Low West ke yawan yi masa in ta saka waƙar ko in suna tare a lokacin suna Turai. Wannan zazzafan kalamai na cikin waƙar yana matuƙar tayar masa da hankali da tuno masa a bar ƙaunarsa Low West, wacce da ita ya fara yin soyayya a duniya, har yanzu kuma bai ga wata kamar ta ba, sai dai ta yi masa nisa, aurensu kuma ba zai yiwu ba tunda ba musulma ba ce, amma tana son sa, tana kuma son ta musulunta a dalilin son da take masa, amma yana tsoron iyayensa in har ya ce musu ita zai aura, ya san da kamar wuya saboda asalinta. Har suka shiga Kano babu wanda ya ce wa ɗan uwansa kanzil. Wayar Abdulhakim ta yi ruri, ya ɗauka ya ga sunan anti babba ce, wato yayar Abdallah kenan, anti Maryam babbar yayarsu. Ya daga da sallama suka gaisa, ta ce masa, "Ina neman ku yanzu kai da Abdallah, maza ina jiran ku a gidana." Ya ce mata to kawai, ya kashe wayar, ya karya akalar motarsa sai gidan anti Maryam da ke zauna a Sultan Road GRA ne unguwar. Abdullah ya sha mamakin ganin sun yi unguwar GRA ba tare da an yi masa bayani ba. To amma sai ya zuba masa idanu, bai ce ƙala ba, tunda shi ma bai ce masa ba, amma dai ya fahimci cewar da anti Maryam kenan ya yi waya, shi yasa ya yi gidanta. Ya yi hon, mai gadin gidan ya buɗe suka shiga, ya ɗaga masa hannu su ma suka ɗaga masa. Tana zaune a falonta tana kallo suka shigo. Da fara'a ta tare su tana cewa, "Ga 'yan ƙanne na, ga 'yan ƙanne na." Suka zauna akan kujera suna cewa wash a tare. Ta ce musu, "Ikon Allah, ina kuka je haka kuke kiran wash kamar wanda kuka sha aiki?" Abdulhakim ya ce mata, "Wallahi anti daga gidan gona muke, yanzu haka ko gida ba mu je ba, tun jiya muna can, muna hanyar ma kika kira mu." Ta ce, "Sannun ku, bari a kawo muku abin motsa baki." Abdullah ya ce, "Ni kan ruwa kawai nake buƙata." Ta kwallawa mai aikin ta kira da ta zo ta umarce ta akan ta kawo musu ruwa da lemo. Sai da suka sha suka yi hamdala, kana suka gaishe ta. Abdulhakim ya ce mata, "Anti ga mu, kin ce kina neman mu, mai ya faru?" Ta gyara zama ta ce da su, "Wato ɗazu daɗin Safina ya kawo min wani zance da ya min daɗi, yana so ya haɗa Ni'ima da Abdallah aure saboda yana sha'awar a sake ƙulla alaƙa mai kyau da ahalinmu." Ai bata kai ƙarshe ba Abdallan ya tari yawun bakinta da cewa, "Tsaya haka anti, kada ma a yi nisa da zancen, wace ce Ni'ima kuma?" Ta yi murmushi ta ce, "Ƙanwar daɗin Safina mana, sai ka ce baka santa ba, ƙawar Zannura ce fa ƙud da ƙud. Daɗin Ni'ima shine mijinta kenan." Ya ja tsaki ya ce, "Bata yi min ba, please anti, a bar zancen nan iya nan, don wallahi bata cikin kalar jerin matan da nake so na aura." Abdulhakim ya galla masa harara ya ce, "Ai kwa dai wallahi baka isa ba, ka watsa wa daɗin Safina ƙasa a ido, kama sani kamar an yi an gama." Yayyo kan Abdulhakim da faɗa, "To ai shikenan ubana, in ka isa da ni ka ɗaura auren in gani." Anti Maryam ta ɗaga masa hannu ranta a ɓaci ta ce, "Kai mara mutunci, Ni zaka bawa kunya? Ni zaka wulaƙanta? Anti, ba wulaƙanta ki na yi ba, gaskiya na faɗa, cewar Abdallah. Ta ce mishi, wani gane gaskiya ko dai rashin mutunci? Meye da Ni'ima na rashin kyau da za a kita? Gata da ilimi, gata da kyau, ga su da arziki, to me kake nufi da nuna kin aurenta? Ko ka nuna ban isa ba, ko kuma ka wulaƙanta min miji, ka sa kuma in ji kunya, to wallahi baka isa ba. Wannan maganar sai ta zama babba, dan sai na kai ta har gaban daɗi. Abdullah ya miƙe a fusace ya fice ya bar su a falon. Ranta ya yi matuƙar ɓaci. Abdulhakim ya bata haƙuri. Kada ki damu anti, tunda har daɗi na ƙasar, kawai ki je ki sanar masa. Kin san kuma dole za a yi wa tufakar hanci? Ya yi mata sallama, shi ma ya fito ya tarar da Abdullah a cikin mota. Yana ta kumbure-kumbure, bai kula shi ba ya shiga ya ja su suka fita. Abdullah ya ce masa, kaga malam, ka fita daga cikin maganar, kada ka sa baki a ciki, don wallahi ban ga me yi min dole ba. Abdulhakim ya ce, aure dai dole ka yi shi duk gudunka. To in ga me yi min shi ban shirya ba, ko kai dole aka yi maka? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tasharmu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.